Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, da fatan mun shigo dare lafiya. Saƙona zuwa ga Maryam Gidado, Maryam babban yaro, da Allah da Annabi, duk ƙaƙen da mutane ke maki ki yi haƙuri. Kin san ita rayuwa yanda yake, ko ba haka ba? Kansu suka yi mawa, me ya kansu suka yi mawa? Wanda ya yaɗa sheri a bisa ba kan ko akan gaskiya ne, to ya guji ƙarshen shi, me zai kasance da shi. Duk mai wani yana take hangen shi na hanguwar laifin wani, bai kamata ba. Eh, misali ma in kina yi, za su iya maki addu'a Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, ba wanda bai ma Allah laifi, ko ba haka ba? Amma mutane sun zo sun yi maki ca. To Allah da Annabi ina yi baki haƙuri a matsayina na masoyinki na haƙiƙa, so na gaskiya, ba wai so na wasa ba. In ma za ki yarda da ni, zan amince mu yi aure da ke. Amma ban sani ba ko ni maki ko ban maki ba. Kuma mutane su guji ƙarshen rayuwansu, me zai kasance da su. Su samu masu gama da duniya lafiya, su roƙi Allah ya yafe masu dukkan laifukansu. Ba wanda bai ma Allah laifi, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri da Allah. Ina mai baki haƙuri, kar ki tada hankalinki. Ita duniya dama haka take. Meye duniya haka take? Mutum yana abu ba wai ta abin da yake yi yake ba. A'a, yana nan yana sa ido a kan wasu wanda ba wani dalili, haka nan kawai ƙage da sheri. Ci gaba ne ya zo maki a rayuwanki. Me ya ci gaba ya zo maki? Sheri ne su suka laƙawa maki, suka ɗora a kanki. To da izinin Manzon Allah su zai ƙare ma da hasken kabarin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mai daraja. Kamar yake Bafulatana, ni ma haka Bafulatani ne na asali. Mama na Bafulatani ne, babana Bafulatani ne. Ni mazaunin Katsina ne. Kuma gaskiya ban ji daɗi ba wannan bidiyon da na gani, har bacci ya hana ni. Da Allah da Annabi ki yi haƙuri, ki bar tada hankalinki. Na ga kin fito a midiya kina ta maganganu wanda kawai ki kamata ki sa masu ido, ki bar su da Allah, ki ga Allah me zai masu sakayyaki. Kuma da izinin Manzon Allah nan ba da daɗewa ba za ki ga sherin da aka yi maki ya ci gaba da ke a rayuwanki da izinin Allah. Allah ya ba mu sa'a. Dan isa Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya huta ya ji daɗinsa.